Alhamdulillah la famille, ku hito yau za mu sara ma kamfanin Nita. Biyo bayan bincike muka gane ke cewa kamfanin Nita Transfert d'Argent shine kamfani mafi ala, mafi girma, wanda ya fi kowane kamfani ma'aikata masu aiki ƙasa gare shi. Kamfanin Nita Transfert d'Argent shine kamfani mafi girma a cikin secteur privé, wanda ma'aikatan shi suka kai kusan adadi 5,000. Inda bayan binciken muka gane ke cewa ba wani kamfani a ƙasar Nijar wanda ya kai shi a cikin musamman wannan tahiya tasu ko kuma secteur privé wanda ke da ma'aikata wanda adadinsu ya kai ko rabin haka. Da haka wanga shi muke kira gina ƙasa, shi muke kira wato kishin ƙasa. La famille, wanga shi ake kira refondation. La refondation, c'est nous tous. C'est moi, c'est toi, c'est eux, c'est nous. La famille, wannan kamfanin muna alfahari da shi, kuma muna ba su ƙarfin gwiwa su ci gaba da ɗaukan ma'aikata, saboda mi? Da aiki da matasa ake gina ƙasa. Da haka yau muna karrama wannan kamfanin na Nita Transfert d'Argent, wanda ya suna ya yi fice musamman ba ƙasarmu ba, wanda kenan iya ɗaga tutanmu a kowane yanki na Afirka, a kowane yanki na Asiya, a kowane yanki na Europa da kuma sauran ƙasashen duniya. Da haka abin alfahari ne wanda ya kamata mu ji daɗi, mu nuna cewa muna da 'yan ƙasa masu kishin ƙasa, masu tallatar da sunan ƙasarmu su kai shi duk inda ya dace. Famille, mai magana Peace Ambassador. Salamu rahmatullah.
Cewa ƙasar ku Nijar, tunda kun ka ce wai ha ba ku son Turawa, ba ku son a ba ku taimako cikin ƙasar Nijar, ba ku so wata ƙasa ta taimaka muku. Aksari ma idan aka ce Nijar ta amshi taimako wajen Turawa, har hituwa kuke cikin social media ku cika mu da surutu. Nijar ta amso taimako, to yanzu an ka ce ku ba da dala 20 ku ba da. Kuma shugaban ƙasa ba cewa yayi ma wai a ba da ba, kuma bai ce wai a yi ba, cewa yayi da za a yi, da za a yi fa, bai ce a yi ba, da za a yi. Est-ce que kun gani? Shikenan kun zo kun cika mu da surutu. Shi yasa ne Burkina Faso kuke cika mu da kunnuwa da cewa Burkina Faso ana aiki. Dole a yi aiki Burkina Faso. Paske ɗan Burkina Faso, shugaban ƙasar su Ibrahim Traore, shekaran jiya sai da ya fito ya ce ya gode ma ɗan Burkina Faso. Yana jinjina musu. Duk makamman da kun ga an sayi waɗannan cikin Burkina ha, babu dala ta gwamnati, dala ta gwamnati babu. Kuɗin da suke tarawa ne an kashe an kashe waɗannan makamai an kashe. To ku kuma sai an zo ana magana Nijar, ka iske mutane, mu wallahi sai Nijar, Abdurrahman Tchiani, mu kan shi za mu iya ba da mu, amma an ka ce ka ba dala 20. Wai, wai, wai. Wallahi ɗan Nijar ku, shi kamar ɗan Nijar wai akwai wani abu wanda kamar bai son ya ga wani ya ci gaba. Yanzu na gani Miki ya hito wani compte wanda yake cewa a sa kuɗi ciki na 'yan Libi waɗanda za su je su tattarkata waɗannan kuɗaɗe a je a miƙa su ga magabata. Kenan ka gani wannan abu ne exactement wanda an ya kamata a ce Nigerian waɗanda an Libi, Nigerian qui sont au Libye, ya kamata a ce su yi wannan haɗin kai. Ku hidda baƙin ciki, kar ku diba a'a don kun sa mikiya shi zai je ya kai, a'a, babu ruwanka, kai dai ka sa, ba sai sunanka ya hito ba. Matsalar mu ha ba mu son wani ya ci gaba. Et puis kuma dala 20 20, compte wannan masu tambayar compte, akwai compte na gwamnati wanda ta saki, shine wannan kuna gani. Voilà, wannan shine gwamnati ta saki. Akwai kuma wanda mikiya shi kuma ya fito na 'yan Nijar waɗanda azan na Libi. Kenan kun gani abu ne wannan yau idan an ka ce na mikiyan nan mutane sun tara kuɗi ciki, an tara kuɗaɗe masu yawa. Ina laihin a ce cikin compte kin nan an tara naira miliyan 10 ko kuma miliyan 20, fiye da haka ma, a ce wai 'yan Nijar mazauna ƙasar Libi sun kaɗa wannan kuɗaɗe. Ai billahi lazi ko Bakar ya usan gari sai ya waiwayo cewa za a yi mazaje suna can. Don abu ne ƙasar ku in kuna so ta ci gaba, sai kun hidda baƙin ciki da ɗan uwanku, sai kun hidda hasada da munahuci. Ka daina munahuci, kana son Nijar, ka bar cutar kanka, kana son Nijar, ba ka iya cire kuɗi ka ba da a yi ma ƙasa aiki. Masu neman compte yana nan ƙasa. Wallahi ƙasar nan da kuke gani, muddin ba ku tashi kun kwaci incin ku ba, ku ba kun ce ba ku son Turawa ba, to ku hidda kuɗi a sai makamai a ba sojoji, a gina asibiti da likitoci da ƙauyuka da ruwa da komi a yi. Kuna son ƙasa amma ba ku iya cire ko dala, sai mutum ya zo ya magana ku komo cikin commentaire ku yi ta zagin mutum. Wallahi duk wanda ya ce wai ƙasar nan yake so Nijar, mu baka cika mun da surutun banza. Hiddawa za ka yi kashi magani mu tabbatar da cewa i haka nan ne. Amma sai ana Nijar, mu 'yan Nijar, wallahi wallahi kai wani baka. Amma dala 20 sai ka dawo ka aza kamera ka yi ta faɗa.
Gwamnati wai ta ce.
Assalamu alaikum, paka-paka jama'a, amin partage wannan bidiyon don domin ya isar ma dukkanin wani manomi, dukkanin wani talaka da a ƙauye, dukkanin wani mutumin karkara, ya isar ma ga wannan bidiyon mai muhimmanci. 'Yan kasuwa dai sun hito ma manoma ta wata hanya wadda ba su san da ita ba, to ya kamata mu san musu da ita. 'Yan kasuwa dai sun zuba ma haci kuɗi, don wannan sati na ji an ce haci sun hito mana wannan 50 kilo ɗin nan ta hito jika 16, abinda ba mu taɓa ji ba ga kaka, jika 16. Kenan yanzu shi buhun haci shi kuma nawa wannan mai 100 kilo nawa shi kuma yake? Abinda nan nake so in kira ga talakawa na ko kuma 'yan uwana talakawa, 'yan karkara, 'yan uwana, wallahi ku kiyaye wannan hanya da 'yan kasuwa sun ka hito muku, son suka yi su zuba ma haci kuɗi sai ku sayar. In kun ka sayar, sannan su su tai su adana. In sun ka adana, ai vice versa kenan. Ku kuma lokaci zai zo za ku sai shi da tsada, za ku sai su da tsada. Dan shi kar ku sayar. Idan ka yi ‘yan buƙatar ka, buƙata ta kama ka sayar, ka yi buƙatar ka, to ka aje hacinka, ka adana hacinka, ka yi haƙuri ka adana hacinka. Amma har in kun ka sayar, to za su ɗauka hacin su tai su kulle. Ai lokaci in ya kai dole na ku saya, saboda mi? Saboda dole wuyata za ta sa ku saya. Kenan in kun ka adana abin ku, lokacin nan da za su dibin za su saida da tsada, ku kuma kuwa da hacin ku aje, ka gani kenan ba za su ce ba za su amfana da ku haka nan ba. Amma har in ba ku hankali ba, to wallahi sai an ci wuya. Wannan kira na ga dukkanin wani mutumin karkara mai haci wanda ya hacin shi, idan zai ji dan shi ku yaɗa wannan bidiyo au maximum har shi zo ga hannuwan dukkanin wani mutumin karkara, mutumin anguwa, shi saurara shi. Wallahi 'yan kasuwa wannan hanya da sun ka hito, vice versa za ta zame muku, paske za su saya da tsada yanzu. In lokaci ya zo, wallahi za mu ɗanɗani kuɗan mu, za mu yaba mu aya zaƙinta, kuma za mu ci kwakwa. Wallahi za mu ci kwakwa. Dan shi wannan kira, ku kiyaye, kar ku sayar. In ka sayar ka yi yan buƙatar ka da ta taso ba, to ka adana saura, ka adana saura, kar ku sayar. Allah ya sa kunne ya ji. Idan kunne ya ji, to jiki ya tsira. Kun ga dai wannan shekara yadda mun ka ci arhanmu lahiya lau mun ka shekara. To amma in ba mu ankare ba, mun ka ce dole gwamnati ta za ta hana a hita, to fa akwai matsala. Dan saboda kun san akwai traffic, kowane zai sa hanyar da zai yi shi hita da abu. Kenan muna yanzu kuma za mu kamawa gwamnati, mu kama ma gwamnati ta yi muna wannan aiki. Ta wace hanya mu za mu kawo ta hana hita, ta hana, ta ƙin sayarwa? Kar ku sayar, ku riƙe kayanku, ku riƙe kayanku. Salamu alaikum.
Bom la famille, in 'yan France suna da ƙasar su, mi zai hana su mu taya su? Ga wani ɗan France ya hito yana bayani, ya ce bayan tsohon prime minister ya hito ya yi démissionner, ya ce bai iyawa, ya sauka. Aka sake naɗa shi sabon prime minister. Saboda haka ne ce yanzu suna da mi? Suna da tsohon prime minister wanda an ka naɗa shi sabon prime. Lui-même se moque. La famille. Kalle.
Les premiers ministres qui se retrouvent à démissionner, qui se retrouvent médiateur et qui se retrouvent encore nommé Premier ministre. Donc on a un Premier ministre démissionnaire qui est nouveau Premier ministre.
Moi, akwai message la famille. Partagez la vidéo.